Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na Juma'a, kuma ranar Idi, wanda ya daidai da 21 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sallah. Murtala Faruk Sanyinna ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin a wannan rana ta sallah, wadda ta yi daidai da ranar Juma'a 21 ga watan Afrilun shekara ta 2023. Da fatar an ga wannan ranar lafiya. Kamar yadda muka saba, za mu jingine shirye-shiryen da muke gabatarwa domin baiwa 'yan uwa maza da mata a duk faɗin duniya damar sada zumunci a wannan rana. To amma kafin mu kai ga haka, bari a fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Rundunar sojan Sudan ta RSF ta faɗa a yau Juma'a cewa za ta tsagaita wuta tsawon sa'o'i 72 daga ƙarfe 6 na safe a yau, da nufin dakatar da yaƙin da aka kwashe kwanaki ana yi wanda ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane a ƙasar da ke nahiyar Afirka. A cikin wata sanarwa da rundunar ta RSF ta fitar, ta ce tsagaita wutar ya zo daidai da lokacin bukukuwan ƙaramar sallah don buɗe hanyoyin jin ƙai a kuma fidda 'yan ƙasar daga yankin da ake rikicin da kuma ba su damar ganin iyalansu. A ƙarshen azumin watan Ramadan mai alfarma ne dai musulmai ke hutun bikin sallah. Sai dai babu wata alama daga rundunar sojan gwamnatin Sudan da ke nuna shirin kiyaye yarjejeniyar tsagaita wutar. A jiya Alhamis, sakataren janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a kawo ƙarshen faɗan ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kuma buƙaci a tsagaita wuta tsawon kwanaki 3 don bukukuwan sallah da kuma ba farar hular da suka makale a yankin da ake rikici damar neman mafaka da samun kayayyakin da suke buƙata. A gefe guda kuma, a yau Juma'a babban janar ɗan sojan Sudan, a jawabinsa na farko tun bayan ƙazamin faɗan da ya ɓarke tsakanin dakarunsa da dakaran RSF na ƙasar, ya faɗi cewa sojojin ƙasar sun ƙudiri aniyar miƙa mulki ga farar hula. A wani saƙon bidiyo da aka fidda da safiyar yau Juma'a domin murnar bukukuwan ƙaramar sallah, babban hafsan sojan ƙasar Janar Abdel Fattah al-Burhan ya ce, "Muna da yaƙinin cewa za mu ga bayan wannan ƙalubalen saboda horon da muke da shi, basirarmu da ƙarfinmu, tare da kiyaye tsaro da haɗin kan ƙasarmu. Wannan zai ba mu damar miƙa mulki ga farar hula lafiya." An dai ji ƙarar harbe-harbe a daidai lokacin da ake kiran sallah a babban birnin Sudan, inda ake sa ran masu ibada za su yi sallah asuba a cikin masallatai don kare su. Kalaman babban hafsan na zuwa ne a daidai lokacin da abokan hamayyarsa suka ce za su aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 3 don bikin sallah bayan kammala azumin watan Ramadana. Nan take dai ɓangaren Alburhan bai mai da martani akan sanarwar tsagaita wutar ba. Sakataren janar ɗan rundunar NATO Jens Stoltenberg ya faɗa a jiya Alhamis cewa Ukraine ta cancanci kasancewa cikin ƙungiyar NATO da Amurka ke jagoranta, wato babbar ƙungiyar ƙawancen sojan ƙasashen yammacin duniya, lamarin da ya janyo suka daga Rasha nan take. A ziyararsa ta farko zuwa Ukraine tun bayan mamayar Rasha watanni 14 da suka wuce, Stoltenberg ya faɗa a wani taron manema labarai cewa, "Bari in fayyace muku, Ukraine na da damar kasancewa cikin ƙungiyar ta NATO." Stoltenberg ya ce shi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky sun tattauna akan wani shirin tallafi na NATO don taimakawa Kiev da koma amfani da kayan aiki na zamani na NATO maimakon na zamanin tsohuwar Tarayyar Soviet, da kuma tabbatar da cikakken haɗin gwiwa tare da ƙawancen. Ya kuma ce NATO na tare da ƙasar a kowane lokaci. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce hana Ukraine shiga cikin ƙungiyar ƙawancen NATO mai ƙasashe 31 har yanzu yana zaman ɗaya daga cikin burin mamayar Rasha. Ya kuma ce kasancewar Ukraine a NATO zai haifar da babbar barazana ga ƙasarsu da kuma tsaron ƙasar. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Juma'a sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya nemi a kawar da duk wata rashin jituwa tsakanin Amurka da ƙawayenta game da bayanan sirrin Amurka da suka ɓulla.
Yayin da ya gana da shugabannin tsaro daga sassan duniya don neman haɗin kan ƙara taimakawa Ukraine da tallafin soja. Yayin da ya yarda cewa sauran ƙasashen duniya suna bibiyar batun sosai, gaba gada Austin ya taɓo batun a jawabinsa na buɗe taron. Matakin ya nuna irin girman batun, tunda da yawa daga cikin takardun da aka fallasa ta yanar gizo sun ba da cikakken bayani game da halin da ake ciki a yaƙin Ukraine da kuma makamai da sauran kayayyaki da ake ba dakarun Ukraine a yaƙin. "Na ɗauki wannan batu da mahimmanci sosai," a cewar Austin a farkon taron na yini guda a sansanin sojan Ramstein da ke ƙasar Jamus. Ya ƙara da cewa za mu ci gaba da yin aiki tare da mutunta abokan hulɗarmu. Galibin al'ummar musulmin duniya sun kammala azumin watan Ramadan da yammacin jiya Alhamis tare da gudanar da bikin ƙaramar sallah. Sai dai batutuwan faɗan Sudan da kuma turmutsutsin da aka yi a ƙasar Yemen sun sha kan shagulgulan a wannan karan. Kalandar Musulunci dai ta ta'allaka ne akan ganin wata, wani abu da hukumomin addinin Musulunci sukan samu saɓani a kansa. A watan Ramadan musulmai na yin azumi a kowace rana daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana. Ana kuma kammala watan da bikin sallah karama. A wannan shekarar ma bikin sallah ya zo a daidai lokacin da ake faɗa, musamman a Gabas ta Tsakiya da kuma Sudan. Wani rahoto da sashen sadarwar jami'ar Ghana ya fidda ya bayyana cewa wasu 'yan ƙasar, ciki har da 'yan siyasa masu riƙe da makamai da 'yan sanda, su ne suka fi kai hare-hare a kan 'yan jarida. Rahoton ya kuma bayyana ƙalubalen tsaro da rashin yanayin aiki mai kyau ga 'yan jarida da dama a ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Redwan Abbas na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Rahoton mai shafi 7 na sashen sadarwar jami'ar Ghana da ƙawayenta ya hango irin munin hali da yawanci 'yan jarida ke aiki a ciki. Yin aiki ba tare da biya ba, ƙalubale iri-iri na aiki da rashin kula da lafiyarsu da dai sauran ababa munana da 'yan jarida ɗin ke fuskanta. Professor Ochre Gadzekpo na sashen sadarwar jami'ar Ghana ta ce.
The working conditions of journalists is very, very poor and it makes the
Yanayin aikin 'yan jarida babu kyau, ya kuma bari aikin na jarida ya ƙara muni fiye da yadda ka zaci. To amma lallai akwai buƙatar masu tashoshin sadarwa da manajojinsu su tashi tsaye game da wannan lamari yadda yau ake siyasantar da shi a fuskar masu tashoshi. Yawancin 'yan jarida, musamman masu aikin jaridar binciken kwakwab, suna cikin kasadar akai musu kari yayin da suke gudanar da aikinsu. Abin takaici, waɗanda suka fi aikata wannan ɗanyen ne 'yan siyasa da 'yan sanda, da su ne ya kamata a ce suna kare 'yan jaridun. Ina jin dai zai fi kyau mu ji bakin waɗanda ake maganar nan a kansu.
Sunana Maryam Muhammad Bawa, ni 'yar jarida ce a nan ƙasar Ghana. To, game da wannan batu dai, gaskiya 'yan jarida suna fuskantar ƙalubale. Za ga wani bi barazana ce za a zo a rinka yi musu, wani bi ma za a kai musu hari ne ga baki ɗaya. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, musamman ma 'yan jaridan da suke 'yan jarida ne na musamman masu tono abubuwan da manya da 'yan siyasa da wasu wayanda suke riƙe da manya-manyan mukamai ba su so a sani.
Kaga aikin jarida ko aiki ne da ke tattare da haddara da dama. Idan har wai an sami gwamnati da kai kana fashin baki, kana faɗin gaskiya, to sai ga cewa sun tsane ka.
Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga Zara da kashi na biyu na gaishe-gaishen sallah.
Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid.
Gaisuwar sallah Daga faɗin duniya.
Ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Zahra Aminu Fage ce ke muku barka da wannan la'asariya, tare da fatan an yi sallar Idi lafiya, da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin. A cikin shirinmu na gaishe-gaishen sallah kashi na biyu, za mu ɗaura ne daga inda muka tsaya a safiyar yau. Jama'a masu sauraron mu, sai a gyara zama inda za mu fara gaisuwar sallar.
Yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid. Domin yau ne ranar Eid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa da abokan arziki, mutanen Najeriya da musulmin duniya baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Sunana Badamasi Eskaya Maradun, jihar Zamfara, daga nan birnin Baltimore, jihar Maryland, ƙasar Amurka. Ina yi wa 'yan uwana da abokaina da masoya fatan alkhairi da kuma barka da ƙaramar sallah lafiya. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana ibadar mu. Ubangiji Allah ya tabbatar mu da alkhairi, ya ba ƙasar mu zama lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode, na gode. Dan uwanku Badamasi Eskaya Maradun daga birnin Baltimore, jihar Maryland, ƙasar Amurka.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Idris, mazauni ƙasar Angola. Ina mika saƙon barka da sallah wa iyayena, Alhaji Sani Idris da Hajiya Khadija Idris, da kuma 'yan uwana, yayuna da kannina, Sadiq, Ismail, Fatima da Rashida. Kuma ina muku fatan barka da sallah. Da kuma abokaina Habib, Abubakar da kuma Sarki. Kuma ina taya ku murnan barka da sallah. Da kuma budurwata Ummi, ke ma ina taya ki murnan barka da sallah. Da kuma makwabcina Malam Audu mai gyaran rediyo, kai ma ina maka fatan barka da sallah. Daga ƙarshe ina muku barka da sallah masu sauraron mu da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Abdulhalim Muhammad Chinadi, mazaunin ƙasar Jordan. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena, Sanato Muhammad Muhammad da mamana Hajiya Aisha Muhammad da 'yan uwana Farhan, Nabiha, Kubra, Arfad da Sudais, da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da abokaina Nuruddin, Hamsticks da Ayman, kuma ina muku fatan barka da sallah, da kuma makwabtana Asad mai canjin dala da kuma Faisal Real Estate da kuma Bestina, ban manta da ke ba, Ilham Sarki, kuma ina taya ku murnan barka da sallah. Allah ya sa an yi sallah a sa'a, Allah ya maimaita mana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, amin. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi wa ƙasar mu addu'a, wato Nigeria. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma sauƙin rayuwa, amin ya Allah. Daga ƙarshe ina yi muku fatan barka da sallah, ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraronmu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya, da miƙa godiya ta musamman wa ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka bisa ƙoƙari da hidima da kuke yi a koyaushe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Garba, mazaunin ƙasar Pakistan. Ina mika saƙon barka da sallah wa iyayena Alhaji Garba da kuma Hajiya Amina da kuma 'yan uwana, yayuna da kannina Adamu, Musa, Haruna da Dauda. Kuma ina muku fatan barka da sallah, da kuma abokaina Yusuf, Ibrahim da Kamal. Kuma ina taya ku murnan barka da sallah, da kuma bebi na, wato farin ciki na, Maryam Musa. Ke ma ina taya ki murnan barka da sallah. Allah ya sa an yi sallah lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah. Assalamu alaikum. Naku Abubakar Lahiru.
Salamu alaikum, sunana Umar Kai Umar daga America, Windsor, Connecticut. Barka da sallah. Ina so in gaishe da Goggo Rabi, Uncle Abdullahi da Mustapha a Kabuga da.
Da kuma su Aisha da Ajaju da Amina. Sannan kuma ina so in gaishe da Anti Mai Gado da Abba da Kamal da Saddam da Farida. Sannan kuma ina so in gaishe da Anti Atine da yaranta da su Salama. Sannan kuma ina so in gaishe da Habiba da Hafsa da Usman da Asiya da Anisa. Mustapha, sannan kuma Jamilan Hanga. Sannan kuma ina so in gaida Anti Maimuna da Mishabu da Nasir. Sannan kuma a ƙarshe ina so in gaishe da Hajiya Mai Jidda da Ummi da Nana. Sannan kuma Inna ta Isawa da Baba Dada ta Pataskamo. Ina fatan mun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, ni Ahmed Saleh daga America, ina so na gaisuwan sallah da Gogo Rabi, Baba Tijjani, Baba Audu, Usman da Mustapha da Jamila, Sani, Saddam, Kamal da Abba da Kamilu, Awwalu, Abdulsamad, Shehu, Labib, Abbati, Baba Dada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha Sa'ad. Ine wa 'yan uwana musulmi barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ya sa mun yi ibadun mu karɓaɓɓiya. Allah ya sa muna daga cikin wanda aka yanta. Ubangiji Allah ya sa mun dace. Da farko dai ina gaida mahaifiyata Hajiya Mera Ali Zakirai, ine mata fatan barka da sallah. Ina gaida mijina Muhammad Awwal Inuwa Zakirai, ine masa fatan barka, ine mai barka da sallah, ina fatan an yi sallah lafiya. Ina gaida kawunnaina Alhaji Sa'idu da Alhaji Abdullahi, ine musu barka da sallah, ine musu fatan alkhairi tare da iyalansu baki ɗaya. Ina gaida yayana Muhammad Bashir Sa'ad Zakirai, shi ma ina fatan yayi sallah lafiya tare da iyalansa. Ina gaida ɗan uwana kuma ƙanina, ina maka barka da sallah, ina fatan kayi sallah lafiya tare da iyalanka. Sannan ne wa 'yan uwana gabaki ɗayansu da maza da mata da 'ya'yayensu da komai da kowa da kowa, ina musu fatan alkhairi, ina fatan an yi sallah lafiya. Wa salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Awwala Abubakar. Da farko dai ina gaida babban ƙanina wanda yake a America, wanda yake a Washington DC a unguwar Maryland a Amurka. Sannan na gaishe da mata na a Rakiya da Hassana da Mariya. Sannan na gaishe da manya-manyan abokaina Alhaji Gwano da kuma Garbiyo da kuma Alhaji Sa'adu da Ɗan Jimai Sike, sannan da sauran abokaina. Sannan na gaishe da yan uwana a Alhaji Audu Gurgu Nasarar Doya da Gambo da Adamu Zabuwa wanda yake a Kamaru yanzu haka, a jamhuriyar Kamaru, da kuma Alhaji Ibrahim Dan Tayo, babban yayana wanda yake SA ne na gwamnan jihar Kano a yanzu haka. Sannan ne mana fatan alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ka sa wanda aka gafara a wannan wata muna shi gaba ki ɗaya, Allah ya zanna kasan mu lafiya. Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ka sa wannan zaɓe da aka yi, Ubangiji ka zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ka ba su ikon su mana adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Umma Sa'ad Usman, ne wa ɗaukacin al'ummar musulmi fatan za a yi shagulgulan sallah lafiya. Ne muku barka da sallah da fatan za a yi shagulgulan sallah lafiya. Da farko ina gaishe da babana Malam Sa'ida Ali Zakirai. Ina gaishe da babata Hajiya Mera Ali Zakirai. Sannan ina gaishe da mai gidana Dr. Taufik Abubakar Hussein da ke Jami'ar Bayero da ke Kano. Ina gaishe da ɗan uwana da fatan za a yi sallah lafiya, da fatan za a yi shagulgulan sallah lafiya. Ina gaida ɗaukacin 'yan Najeriya musulmai a dukkanin inda suke, da dukkanin musulmin duniya ma baki ɗaya, ina musu barka da sallah da fatan za a yi shagulgulan sallah lafiya. Ina gaida kowa, ne muku fatan alkhairi. Ina fatan za a isa gulgulan sallah lafiya. Allah kuma ya karɓi ibadunmu, Allah ya ji kan magabatanmu. Ubangiji Allah ya sa a yi shagulgulan sallah lafiya. Ne wa ɗaukacin dukkanin musulmin Najeriya a duk inda suke, ne musu barka da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ji kan magabatanmu. Na gode.
Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu. Sunana Samira Sa'ad, yar jarida. Ina yi wa dukkanin al'ummar musulmi barka da zagayowar karamar sallah. Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Ina gaida yan uwa da abokanan arziki, iyayenmu da ƙannenmu da yayyenmu. Sannan ina gaida dukkanin abokanan arziki na na aiki da makota da ƙawaye na na nan Kano. Sannan ina gaida iyayena, ina gaida Mustapha Babura da take a Missouri a America. Sannan ina gaida Safiya, Hajiya Safiya Sanusi Muhammad, wadda muke ce mata Baba Safiya, wadda take a London. Sannan ina gaida mai gidana, ina gaida 'ya'yana, ina gaida yayana wanda yake zaune a Washington DC a nan Amurka da shi da iyalansa baki ɗaya. Sannan ina gaida 'yan uwana 'yan jarida gaba ɗaya a duk inda suke a faɗin duniya. Ina gaida kowa da kowa, ina mana fatan Allah ya sa mun yi ibada karɓaɓɓiya, kuma Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina miƙa saƙon gaisuwa da barka da sallah da dukkanin al'umman musulmi na faɗin duniya baki ɗaya. Ina fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Sannan ina ƙara miƙa saƙon gaisuwa ta da iyayena, mahaifiyata Hajiya Inna da antis ɗina Mama da Mami da kuma dukkanin 'yan uwana baki ɗaya, maza da mata, da cousins ɗina baki ɗaya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana baki ɗaya da al'umman musulmi gaba ɗaya. Na gode, Allah saka da alkhairi. Sunana Hadiza Isa Ummi Fage. Na gode, wassalamu alaikum.
Yan uwana al'umma na Najeriya, mai duba yau muke sallah, kowa ka gan shi murna ba adadi. Da fari na sa Allahu Ubangiji sarki na mai girma, wanda ya kagi makahon tsuntsun da bai kiwo bai noma, shi ke kula da gidan shi da mata da 'ya'yan shi cikin himma. Tun da ka yi mishi baiwa, kai mana don mu wake watar sallah. Yan uwana al'umma na Najeriya, mai duba yau muke sallah, kowa ka gan shi murna ba adadi.
Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Dakiru, ni mazauniyar ƙasar Rasha ne. Ina mika saƙon barka da sallah wa iyayena, babana Dakiru Garba da mamana Ramatu Dahiru, da 'yan uwana, yayuna da ƙannena Lubabatu, Zuwaira da Murja. Da fatan kun yi sallah lafiya, da abokaina Aisha, Amina da Maryam. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah masu sauraro da al'ummar musulmai baki ɗaya. Bisala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rashida Aliyu, mazauniyar ƙasar Indiya. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena Alhaji Aliyu mai kuɗi da Hajiya Binta Aliyu da kuma 'yan uwana, yayyina da ƙanina Falmata, Hafsat, Izzuddin da Mariya, da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma ƙawayena Aisha, Fadila, Ruqayya da Maimuna, da fatan kun yi sallah lafiya, da kuma saurayina, ban manta da kai ba, Abdul Jinade, da fatan ka yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah ya maimaita mana, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, sunana Fatima Muhammad Suleiman, mazauniyar ƙasar Canada. Ina miƙa saƙon barka da sallah ga iyayena Honorable Muhammad Suleiman da Hajiya Aishatu Muhammad da 'yan uwana Ihsan, Adil, Khalil da Fati, da fatan duk kun yi sallah lafiya. Sannan ƙawayena Zainab, Mami da Ruqayya, da fatan duk kun yi sallah lafiya. Masoyina kana raina Abubakar Raski, kama da fatan kayi sallah lafiya. Sannan ina miƙa godiya da kuma saƙon barkar da sallah, da fatan kun yi sallah lafiya. Na gode, da kuma dukkan al'ummar musulmai baki ɗaya, ina muku barka da sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, sunana Abdulhamid ibn Muhammad ibn Shehu ibn Aminu, ni mazaunin ƙasar Saudiya ne. Kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, ina so in mika saƙon gaisuwa ta ga mahaifana, wato Alhaji Muhammad ibn Shehu ibn Amin tare da mahaifiyata Hajiya Umul Khair ibn Sani ibn Isa. Allah Ubangiji ya kara muku albarka, ya kara rayuwa albarka. Sannan ba tare da bata lokaci ba, zan saka mika saƙon gaisuwa ta na wannan hidimar sallah ga Yayyina da kuma kannena, Allah Ubangiji sa kun wannan sallah cikin ƙoshin lafiya kuma maimaita mana cikin ƙoshin lafiya. Sannan ba zan gajiya ba, ina so mika saƙon gaisuwa ta ga masoyiyata, hubbi na, barkaunata, Sayyida Habiba Ibn Kabir. Allah Ubangiji sa kin sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan da ƙarshe ina so mu miƙa saƙon gaisuwa ta ga ɗaukakin al'ummar duniya da fatan kun sallah cikin ƙoshin lafiya.
Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a
Allah Ubangiji ya sa haka.
Masu sauraron mu, da wannan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na gaishe-gaishen sallah daga faɗin duniya.
domin yau ne ranar Eid. Domin yau ne ranar Eid. Sadaka kuma mu yi kyauta kan hanyar mu zuwa Eid.
Sai kuma idan Allah ya kai mu babbar sallah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin na gaishe-gaishen sallah.
Mu sadaka kuma mu yi kyauta kan hanyar mu zuwa Eid.
Yanzu a madadin dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku, da waɗanda kuka ji muryoyinsu, muna miƙa saƙon gaisuwar sallah daga nan Murya Amurka zuwa ga ɗaukacin ilahirin al'ummar musulmi a duk faɗin duniya.
Mun sa kaya manya har da ƙananunmu. Yau ne sallah, yau ne Eid, yau ne ranar murnar mu. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid.
Da fatan Allah ya maimaita mana, amin. Godiya ta musamman ga wanda suka daidaita mana sauti.
Jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid.
Ni Zahra Aminu Fage nake muku fatan alkhairi daga nan birnin Washington DC, da fatan za a yi bikin sallah lafiya.
Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid.
Allah ya maimaita mana, amin.
Domin yau ne ranar Eid. Ya jama'a al'umma, barkanmu da yin sallar Eid. Ya jama'a al'umma, barkanmu da yin sallar Eid. Don ba shakka ladar mu ta fi yawaita ranar Eid. Don ba shakka ladar mu ta fi yawaita ranar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid. Domin yau ne ranar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, barka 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 ku. Yau ne sallah, yau ne Eid, barka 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 ku. Duk ku taho bayin Allah, mu ziyarto duk danginmu. Duk ku taho bayin Allah, mu ziyarto duk danginmu. Mu ziyarto duk danginmu. Mu ziyarto duk danginmu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
La ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid. Domin yau ne ranar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku.